أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wani gagarumin aiki, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka wanda Allah da manzansa suke so, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da rashin aiwatar da su ya janyo mana matsalolin da muke ciki a wannan ƙasar. Ina nufin rashin bin dokar Allah gami da sanya son zuciya ya zama shine ɗan jagora yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka janyo mana musiba a wannan ƙasa tamu. A can jihar Jigawa, a ƙaramar hukumar Gwaram, akwai gidajen karuwai da dama waɗanda suka yi ƙaurin suna, ba wai a iya jihar ba, ba kuma a iya wato garuruwa da ke maƙwabtaka ko wasu ƙauyuka da ke maƙwabtaka da wannan gari ba. Gaba ɗaya garuruwan arewacin Najeriya sun tabbatar da cewa ƙaramar hukumar Gwaram cike take da gidajen matan banza da guraren wasannin gargajiya na fitsara irin su dambe da tauri da dai ayyukan bariki, waɗanda da yawa daga cikin jihohin arewacin Najeriya sun kore su daga cikinsu, wanda Kano, jihar Kano da Zamfara su ne akan gaba wajen yaƙi da irin waɗancan gidaje da guraren wasanni na gargajiya waɗanda karuwai da 'yan iska suke taruwa a wajen. To, mun samu rahoto cewa ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa ta ɗau zafi kan yunƙurin fatattakar mata masu zaman kansu a jihar. Shugaban ƙaramar hukumar ya ba wa karuwan wa'adin kwana 30 su bar garin ko kuma su fito da miji ya yi musu aure. Har wa yau, Abubakar ya ba da umarnin a rufe dukkan gidajen casu da wuraren shan giya da ke ƙaramar hukumar ta Gwaram. Ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa ta ɗauki sababbin matakai a yaƙin da take yi da mata masu zaman kansu, inda ta ba su wa'adin kwanaki 30 su fice daga yankin ko kuma a aurar da su, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Rahoton na cewa matan masu zaman kansu waɗanda ba 'yan asalin ƙaramar hukumar ba ne za a mayar da su garuruwansu na asali. Baya ga haka, an umarci su karuwan su miƙa sunayensu da na mazan da za su aura kafin wa'adin da aka ba su na kwanaki 30 su cika. A wani taro da aka yi a garin Sara, Abubakar ya umarci dukkan mata masu zaman kansu da ke yankin su miƙa wa ƙaramar hukumar sunayen mazan da ke harka da su kafin ƙarshen wa'adin. Ya kuma ba da umarnin rufe dukkan gidajen casu da gidajen shan giya a ƙaramar hukumar. To alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka wannan shugaba da dukkan waɗanda suka mara masa baya da alkhairi, ya kuma ba su ikon cin nasara a cikin wannan batu. Abin da za mu duba a nan shine za mu gane cewa wannan shugaba ya so ya tsarkake yankinsa, ya kuma haɗa tsakanin hana ɓanna da kuma umarni da kyakkyawan aiki. An hana daidai lokacin da aka hana waɗannan mata bariki, aka ba su lokaci, to kuma an umarci cewa su fito da miji don a yi musu aure. A yunƙurinsu na ganin sun aurar da waɗannan matan, suka nemi a ba su jerin sunayen mazajen da ke bariki da su. Wataƙila za su yi amfani da wannan damar wajen haɗa aure tsakanin su karuwan da dadirayen nasu. Karuwanci a ƙasar Hausa ɗaya ne daga cikin munanan abubuwan da kasuwarsu ta jima tana ci a wannan ƙasar. A wasu shekaru a baya za ka samu gidajen karuwai na rayuwa a tsakanin gidajen matan aure a wasu jihohi irin su Kano, irin su Kaduna da sauransu. Tun daga lokacin da aka fara shelanta cewa a yi shari'ar Musulunci a jihar Zamfara a lokacin shugabancin Yariman Bakura har izuwa yanzu, a kullum karuwanci lagonsa ƙara karyewa yake yi. Za mu iya tunawa a baya gwamnatin jihar Gombe ta yi hoɓɓasa wajen rushe dukkan gidajen karuwai da gidajen giya a jihar. Hukumar Hisba a jihar Kano tana taka rawar gani sosai da sosai wajen daƙile irin waɗannan miyagun ayyuka na karuwanci, har ma hukumar ta hayayyafa an samar da ita a wasu jihohin.
Manzala sa ce la yazani zani hina yazani wa huwa mu'min. Mai zina baya zina a lokacin da yake zina yana mumini, a'a, sai dai yana fasiki, fasikin musulmi, amma mumini baya zina. A wani hadisin, imani kamar riga ne, idan mutum ya zo yin zina sai dai a tube masa shi, nan ne zai iya yin zinan, sannan daga baya in ya gama zinan a mayar masa, amma a lokacin da yake da imani ba dai iya yin zina ba. Saboda haka a kame daga yin zina. Zina yana da haɗari, kuma haɗarinsa shine idan baka kame ba sai ya shafi iyalanka. Idan mutum ya zama fasiki, mutumin banza, matansa in ba sa aka yi ba za su zama fasikai, haka nan ƴaƴansa ma za su zama fasikai. Gaba ɗaya zuriyan ku sai ku zama fasikai, mutum ɗaya kawai ya lalata muku zuriya. Shi yasa zina fi kowane abu haɗari. Idan ka kame, iyalanka su kame, in baka kame ba su ma su lalace. Wani ya ce iffu ta'iffu nisa'ukum fil mahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimin, inna zina daynun fa in aqrabtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami, law kunta hurran min sulalati tahirin ma kunta hattakan li hurmati muslimin.
Wato ka kame matanka sai su kame, iyalanka su kame da 'ya'yanka. Amma in baka kame ba, ba za su kame ba. Shi zina kaman bashi ne, in ka ci sai a biya. Kai zina da matar wani, ai da taka, kai da 'yar wani, ai da 'yarka. Ka lalace, ka lalata zuriyanka gaba ɗaya. Saboda haka ka kame. Da ka kasance mutumin kirki, bawan Allah, wanda ya fito daga tsotso mai tsarki, wallahi ba za ka je ka lalata zuriyan wani ba. Ka je ka yi zina da wata mata, ka lalata mata zuriyanta gaba ɗaya, abun kunya. Amma mutum idan mutumin banza ne, shi ba ganin wannan abun abun kunya ne. Sannan zina yana da haɗari, haɗarurruka masu yawa. Ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum uku Allah ta'ala baya musu magana ranar alkiyama, kuma baya musu kallo na rahama, kuma ba zai tsarkake su ba idan an yi tashi alkiyama. Daga cikin su akwai shekun zani, wato tsoho mazinaci, sha'awarsa ta ƙare, me yake nema? Yake zina. Wannan ko kallon rahama Allah bai zai masa bayan an yi tashin alkiyama. Sannan kuma akwai sarki maƙaryaci. Kai da kake da iko, tsoron me kake za ka yi ƙarya? Ba matsoraci ba ne yake ƙarya ya zama munafuki? To shi kuma Allah ba shi sarauta wai yana ƙarya. Sannan da ailun mustakbirun, da talaka mai girman kai. Me kake da shi za ka yi girman kai? Baka da mulki, baka da kuɗi. Ina masu mulki da kuɗi ne suke da girman kai, suke ganin sun isa. To kai kuma waye kai? Miskini, baka da komai, baka da na cin yau bare na, ko kana da shi ma kai ba komai ba ne. Duk wanda ya ganka hanya ya san ba wata ɗaukaka ne da kai ba. Amma mutum sai ya dinga takama, yana girman kai, yana ganin cewa shi wani abu ne. To wannan Allah bai zai masa kallon rahama ba idan an yi tashin alkiyama. Sannan ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce: ya ma'asharal muslimina, ittaqu zina fa inna fihi sitta khisali. Ya ku musulmai, ku ji tsoron zina, akwai wasu al'amura guda shida da suke faruwa da mazinaci, guda uku a nan duniya, uku kuma idan an yi tashin alkiyama. Waɗanda za su faru da shi a nan duniya shine zahabu baha'il wajahi, na farko tafiyan kwarjinin fiska. Idan mutum mazinaci ne, da ka gan shi kaga fasiki kawai, bai da wani kurjini, bai da haske na imani, bai da daraja, walakancecce, da ka gan shi baka ga mutumin kirki ba. Zina kawai ta kwashe masa mutuncinsa da kurjininsa na fiska. Kana son ka rayu walakancecce a duniya? Sai mutum ya kama zina, yana so ya rayu cikin walakanci. Sannan na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qasrul umri, wato takaituwar rayuwa. Duk mai zina bai zai nisan kwana ba, take zai mutu. Musamman a wannan zamanin da Allah ta'ala ya tsoro wa mazinatan wata cuta da ake ce mata cutan kanjamau, HIV. Sai kawai mutum yana tsakiyar matashinsa kawai ya je ta zina, sai Allah ya tsora masa wannan cutan. Bai mutu ba ma ya mutu, kawai gangan jiki ne yake tafiya. Kuma in abun ya kada shi, babu yanda aka iya da shi, ana ji ana gani sai ya mutu. Kuma sai a dinga faɗa, wallahi wannan ciwon zamanin nan ne, a sai dama yana lalata ai. Kila ma asirance kake ba a sani ba, sai asirin ka ya zo ya tonu, kuma kai irin wannan mutuwan a zo ana zaman makokin ma ba za a iya faɗan ga irin cutan da ta kashe ka ba. Ba wanda yake son a kawo kissan rasuwanka saboda ka walakanta. To haka zina yake, ba za ka yi nisan kwana ba. Idan kana son ka mutu da wuri, ka zama mazinaci, yanzu kwanan ka zai kare. Da yawa ka yi tunani, akwai matasa da yawa da suka mutu da sababin wannan. Me yasa? Saboda zinan da suke yi. To ka yi wa kanka kiyamul laili in kana son ka yi nisan kwana. Khairukum man tsala umruhu wa hasuna amaluhu, mafi alkhairin ku wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikin sa ya kyau. Sannan na uku shine wato abun nan, dawamul faqari, dawwaman talauci. Zina tana sa talauci. Duk nan ba wanda ba son ya kuɗi, na sani. To idan kana zina ba za ka yi kuɗi ba, yawa ka talauce, kuma ko an barka da ragowar kuɗin ba za su maka amfani ba, ba wani amfani da za su maka. Kullum kana cikin damuwa da ɓacin rai kawai da baƙin ciki. Kuma Allah ta'ala ya talauta ka da arzikinka ya ƙare, ko kuma kai talaka ne kana yi, to ka yi ban kwana da yin arziki, sai dai ka ga masu yi suna yi, ba za ka yi kuɗi ba. To wannan ma kawai bai isa ya sa mutane su daina yin zina ba. Wannan cutar da kuma mummunan talaucin da Allah zai jarrabe ka da shi, da rayuwa ta walakanci, babu haske na imani a tare da kai, babu kurjini irin na mumine a fiskanka, kowa ya ganka ya ga fasiki kawai. To wannan su ne laifuffuka ko aibubbuka guda uku da za su samu mazinaci a nan duniya. Guda uku kuma da za su same shi a lahira shine fushin Allah subhanahu wataala. Fasakhatullah, Allah ya fushi da kai. In Allah ya fushi da mutum ya shiga uku. Bai yi fushi da kai ba ma munanan ayyukanka tashin hankali ne, abun tashin hankali ne, ina za ka kai labari? To bari a ce Allah ya yi fushi da mutum. Sannan na uku, na biyu shine mummunan hisabi. Ba za a maka sassauci a wajen hisabi ba. Kuma manzala ta sama ya ce man nuqishal hisabu uzziba, Duk wanda aka masa mummunan hisabi, to za a masa azaba. Duk wanda aka masa mummunan hisabi, aka dinga ɗaukan ina ka samu wannan taron, wannan sisin, aka dinga binciken ka ɗaya bayan ɗaya, to ka sani ba za ka kai labari ba. Sannan na ukun shine al'azabu bin nar. Mutum za a masa azaba ta wuta idan yana zina, wato makomarsa wutan jahannama ne. Ubangiji ta'ala zai kama shi ya ɗanɗana masa kuɗarsa bayan dukkan wa'annan abubuwan. Allah ya fushi da shi, mummunan hisabi, a ƙarshe a je a jefa shi a cikin wutan jahannama. Wa yake so rayuwarsa ta zama ƙarshen ta cikin wutan jahannama? Ba mai so. To a nisanci wannan mummunan aikin. Idan ba a nisance shi ba, duk wa'annan abubuwan da muka faɗa za su iya faruwa da mutum.